Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirin mu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sabon Firaministan Faransa da aka naɗa, Michel Barnier, ya yi alƙawarin yin aiki don tabbatar da haɗin kai a ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Haiti domin ganawa da shugabannin riƙon ƙwaryar ƙasar. Bangaren marasa rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya ya yi fatali da ƙarin farashin mai da kamfanin mai na NNPCL ya yi a makon nan.
Kuma nuna rashin amincewar mu ne dangane da irin halin da muka sani 'yan Najeriya suke ciki na wahala da uba ta wannan gwamnati da ko kuma ta irin tsare-tsaren wannan gwamnati. Don haka muka ce ba mu amince ba, kuma da kira ma dai ba yi da sanin ba.
To kan batun ƙarin farashin man fetur ɗin, wasu al'ummomin jihar Borno sun koka kan halin ƙaƙanikayi da matakin na NNPCL ya ƙara jefa su.
Ga gidajen mai nan ana sai da mai ₦1,100, amma babu masu siyan man. Mutane suna takawa da kafa, ana ta abinci ma ba ta zuba mai a abin hawa ake ba.
To muna kuma tahe da labarin wasanni, amma kafin nan ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya.
Sabon Firaministan Faransa wanda aka naɗa, Michel Barnier, ya yi alƙawarin yin aiki don tabbatar da haɗin kai a ƙasar da ke fama da rarrabuwan kawuna na bambancin siyasa. A yau Alhamis ne dai aka gabatar da Mr. Barnier a matsayin zaɓin shugaban Faransa Emmanuel Macron bayan shafe watanni 2 ana takaddamar siyasa. Wani ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar Mr. Macron, Mathieu Lefebvre, ya ce ya yi amanna da zaɓen Mr. Barnier.
Utile aux Français. Les Français ont envie qu'on travaille à leur service.
Ya ce 'yan Faransa suna so mu yi musu aiki, ba sa son kwan gaba baya na siyasa, ba kuma sa son neman wanda suke neman kawo koma baya a siyasar Faransa. Zaben da aka yi a watan Yuli dai bai tabbatar da wata jam'iyya da ke da cikakken rinjaye a ƙasar ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Haiti domin ganawa da shugabannin riƙon ƙwaryar ƙasar. Zai shafe kwanaki 2 a Haiti da makwabciyarta Jamhuriyar Dominican, inda zai tattauna kan hanyoyin ƙara samun kwanciyar hankali da ƙarfafa ayyukan jin ƙai a ƙasar na yankin Caribbean da ke fama da rikice-rikice.
Visit comes as the security situation in the country has improved.
Wakilin BBC ya ce ziyarar dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'amuran tsaro ke ƙara inganta a ƙasar tun bayan da wasu gungun 'yan ta'adda suka ƙwace iko da babban birnin ƙasar Port-au-Prince tare da tilasta rufe filin tashi da saukar jiragen sama. Babban abin da Sakatare Blinken zai sanya a gaba shine ganawa da Majalisar Riƙon Ƙwarya na Haiti, wanda ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta taka muhimmiyar rawa wajen naɗawa. Dan shugaba Biden, Hunter, ya nuna cewa zai amince da hukuncin da za a yanke masa a shari'ar da ake masa kan zargin ƙin biyan haraji. Ana shirin fara zaɓen masu taya alkali yanke hukunci a Los Angeles ne a lokacin da lauyoyin Hunter Biden suka nemi ya sauya ra'ayi kan tuhumar da ake masa. An fahimci cewa yana son alƙalin ya amince da yarjejeniyar da za ta ba shi damar ci gaba da kasancewa da rashin laifi domin a sassauta hukuncin da za a yanke masa. Masu gabatar da kara dai na zargin Mr. Biden da haƙin biyan harajin kusan dala miliyan 1.400. Wannan dai ita ce shari'arsa ta biyu a wannan shekarar bayan da aka same shi da laifin mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba a watan Yuni. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. An yanke wa wasu 'yan Najeriya biyu hukuncin ɗaurin shekaru 17.5 a gidan yari a Amurka bisa samunsu da laifin aikata damfara ta hanyar lalata a intanet, wanda har ya kai ga wani matashin Ba'amurke ya kashe kansa. Samuel da Samson Ogoshi daga jihar Lagos sun yaudari Jordan da May ya aika musu da hotunan batsa, inda suka nuna masa cewa yana magana ne da budurwa mai irin shekarunsa. Suka yi barazanar kuma raba hotunan idan har bai biya su wasu kuɗaɗe ba. Dan shekaru 17 daga jihar Michigan ya kashe kansa ne sa'o'i kaɗan bayan ya fara magana da su a dandalin Instagram. Sa amsa laifin haɗa baki don lalata da samari maza a faɗin ƙasar. Wannan dai shine karo na farko da ake samun nasarar gurfanar da 'yan Najeriya kan laifi irin wannan a Amurka. Amurka ta ce ta samu nasarar 'yantar da wasu fursunonin siyasa 135 a Nicaragua. A halin yanzu dai an kai su Guatemala, inda za su sami damar komawa Amurka. Sanarwar da fadar White House ta fitar ta ce an sako mutanen ne waɗanda suka hada da ɗalibai da masu da'awar addinin Kirista saboda dalilan jin ƙai.
President Ortega and his wife, the Vice President Rosario Murillo, have been engaged in crackdown critics spread anti-government protests in 2000.
Wakilin BBC ya ce shugaba Ortega da uwar gidansa kuma mataimakiyar shugaban ƙasa Rosario Murillo sun kaddamar da wani shirin murƙushe masu sukar su bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a shekara ta 2018, inda jami'an tsaro suka kashe mutane da dama. Daga cikin waɗanda aka tsare kuma daga ƙarshe aka kore su daga Nicaragua dai akwai ɗaruruwan mambobin ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan jarida da kuma limaman cocin Katolika. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda watakil wasunku suka ji a cikin labaran duniya cewa sabon Firaministan Faransa da aka naɗa, Michel Barnier, ya yi alkawalin yin aiki don tabbatar da haɗin kai a ƙasar da ke fama da rarrabuwar kawuna na bambancin siyasa. A yau Alhamis ne aka gabatar da Mr. Barnier a matsayin zaɓin shugaban Faransa Emmanuel Macron bayan shafe watanni 2 ana takaddamar siyasa. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Mr. Barnier, mai shekara 73 a duniya, ya isa fadar Firaministan da ke birnin Paris, inda ya karɓi ragama daga Gabriel Attal, Firaminista mafi ƙanƙantar shekaru da ya kasance kan wannan mukami tsawon wata 8 da suka gabata. A yanzu zai kafa gwamnatin da za ta samu karɓuwa a majalisar dokokin ƙasar da ta kasu zuwa manyan ƙungiyoyin siyasa uku. Kasancewar ya jagoranci tattaunawa kan ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai tsakanin 2016 da 2019, Mr. Barnier yana da ƙwarewa kan al'amuran da suka shafi ƙiƙiƙakar siyasa. Ya daɗe ana damawa da shi a fagen siyasar Faransa da Tarayyar Turai, sannan ya daɗe cikin jam'iyyar Republicans ta masu ra'ayin riƙau. Mr. Barnier ne Firaminista mafi tsufa tun lokacin da Jamhuriya ta biyar ta kafu a 1958. Shekaru 3 baya, Mr. Barnier ya yi ƙoƙari amma ya gaza zama ɗan takarar jam'iyyarsa don maye gurbin Macron a matsayin shugaban Faransa. Ya ce yana son takaita yawan baƙin haure da ke tsallakawa ƙasar. Shugaba Macron ya fara naɗa Mr. Attal a matsayin Firaminista a farkon shekarar 2024, sannan ya kasance a kan kujerar a matsayin shugaban riƙo tun watan Yuli. A jawabinsa na bankwana, Mr. Attal ya ce siyasar Faransa na cikin mawuyacin hali, amma za a iya samun mafita. Majalisar Dokokin Faransa za ta iya yin watsi da zaɓin na Macron tare da kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa, sannan babu haske game da jam'iyyun da za su baiwa Mr. Barnier goyon baya. Wani ɗan majalisa a jam'iyyar Mr. Macron ta Renaissance Party, Mathieu Lefebvre, ya ce zaɓi ne da ya dace.
Moi, je suis très enthousiaste de la nomination de Michel Barnier, d'abord parce que c'est un grand Européen et c'est un homme d'État qui a montré qu'il pouvait être utile au pays par le passé et maintenant on avance.
Na yi matuƙar jin daɗi game da naɗin Michel Barnier, mutum ne mai kishin Turai, sannan mai dattako, saboda a baya ya nuna cewa zai amfani ƙasar.
Il faut être utile aux Français. Les Français ont envie qu'on travaille à leur service, pas de l'immobilisme, pas de ceux qui parient sur le chaos ou le déclin de la France, pas de ceux qui parient sur le chaos ou le déclin de la France.
Sannan yanzu mun ci gaba, dole mu amfani al'ummar Faransa.
Shugaba Macron dai ya shafe kwana 60 kafin yanke shawarar tsayar da zaɓinsa na Firaminista.
Rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana kenan. To bayan da gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin kuɗin man fetur zuwa Naira 897 a ranar Talatar makon nan, al'umma da dama a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar sun shiga halin ƙaƙa-ni-kayi, inda galibin su suka zaɓi tafiya a ƙasa a maimakon shiga mota, yayin da wasu kuma ke amfani da kekunan hawa da kuma dawaki sakamakon tsadar sufuri. Rahotanni na cewa akwai ƙarancin ababen hawa a galibin manyan hanyoyin mota da ke faɗin jihar. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Wannan sabon yanayi da jama'a suka samu kansu a jihar ta Borno dai ya ƙara ta'azzara lamura ga 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ma na kamfanoni da sauran masu kai ziyara wurare daban-daban. Malam Bukar Maigana ya ce shi kan wannan lamari ya shafe shi ta kowane ɓangare, domin fita wurin aiki ma na neman gagararsa.
Abu ne wanda ya shafi kusan kowa da kowa, masu hali da marasa hali, ya fi shafan waɗanda ba su da hali. Tabbas akwai, kamar yanzu shekaran jiya da na fita zan tafi wajen aiki, na tsaya kusan kimanin minti 15 ina neman mashin ban samu ba, sai da na taka ma daga inda nake har na fita babban titi sannan na samu mashin ɗin da na hau na tafi. Adadin mashina da suke cikin garin sun ragu, kuma wasu daga cikin wato waɗanda suke jan babur ɗin, bayanin da suke faɗa mana shine idan suka siya mai suka yi aiki, wata ran ba sa iya ma samun balance ɗinsu ma, kusan kaman kawai suna aiki ne kawai su mayar da kuɗin mai, babu riba, bale kuma a samu ma abin da za a Biya kuɗin balance da shi.
Galibin manyan hanyoyin jihar ta Borno sun fara kamfar ababen hawa masu amfani da fetur sakamakon wannan ƙarin farashin, kamar yadda Malam Bukur Aji ya bayyana min.
Wannan batu gaskiya ne. Alal haƙiƙa al'ummar jihar Borno suna cikin wani yanayi mawuyaci, kuma ga gidajen mai nan ana sai da mai 1,100, amma babu masu siyan man. Mutane suna takawa da kafa, ana ta abinci ma ba ta zuba mai a abin hawa ake ba. Akwai mutum da na sani ma yana da mota uku huɗu, shi ma yau a daidaita ya hau ya fita.
To yanzu kai kamar ta wace hanya ya shafe ka?
Abin ni ma ya shafe ni ƙwarai da gaske. Ba ni iya fita da mota saboda yanayi, albashinka bai taka kara ya karya ba. In ka ce za ka dogara da fita da mota kulle yaumin, to ba za ka yi cefane a gida ba.
Haka zalika wasu marasa ƙarfi sun koma da sayyada zuwa wuraren aiki da kasuwanci ko ziyara, yayin da wasu kuma suka rungumi amfani da keke har ma da hawan dabbobi ko da ko tafiyar za ta makarar da su. Malam Abdulkadir Lawan ya bayyana BBC yadda shi ma hakan ta shafe shi.
Na sha lita ɗaya ₦1,100. Zai haifar da abubuwa da yawa da yake yawanci wannan abun ya fi shafan ƙananan ma'aikata. So yanzu idan ko da baka da abin hawa ya shafe ni sosai. Dan ni yau kwata-kwata ma ban fita ba na ce ma. Wayansu masu mota ma sun ajiye sun koma normal keke na hawa. So wani kuma dama ma baya da means ɗin nan da nan dole zai taka.
Tun bayan da kamfanin samar da mai na ƙasa NNPC ya yi wannan sanarwar ƙarin, aka samu mabambantan farashi a yankunan jihohin Najeriya da dama, inda wasu kan sayar da lita ɗaya ta man har ₦1,000 da rara, lamarin da ya ƙara jefa masu ƙaramin ƙarfi cikin damuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To ɓangaren marasa rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya ya yi fatali da ƙarin farashin man fetur ɗin, inda ya yi gargaɗin gwamnatin tarayya da ta dawo da farashin yadda yake a cikin wata sanarwa da shugaban ɓangaren ya fitar, Honorable Kingsley Chinda. A yau Alhamis, 'yan majalisar na jam'iyyun adawa sun ce wannan ƙarin ya nuna matuƙar ko-in-kula ga irin halin matsi da talakawan ƙasar ke ciki. Honorable Yusuf Galambi ɗan majalisar wakilan ƙasar ne jam'iyyar adawa ta NNPP, ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Haruna Shehu Tangaza.
Eh to, mun amincewa ne ko kuma nuna rashin amincewar mu ne dangane da irin halin da muka sani 'yan Najeriya suke ciki na wahala da uba ta wannan gwamnati da ko kuma ta irin tsare-tsaren wannan gwamnati. Don haka muka ce ba mu amince ba, kuma ba mu yarda ba, kuma da kira ma dai ba a yi da sanin mu ba, amma dai za mu ci gaba da ƙalubalantar wannan ƙarin a kuɗin mai da aka yi, wanda yake muna ganin ba a yi shi don a tausaya wa 'yan Najeriya ba, idan azabtar da su.
Kamar me yasa kuke ganin a haka cewa ba a yi shi don tausayawa 'yan Najeriya ba?
To ai duk mutum mai tausayi mai imani ya duba irin halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu na yunwa da talauci da rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro. Ai ka zo kuma ka ce za ka ɗauko wani abu da zai sake gallaza musu ba daidai ba ne. Rashin tausayi kawai zai kawo ai wannan abu, amma ba daidai ba ne idan ba a yaye wa mutane irin halin da suke ciki ba a yanzu na rashin security da rashin abinci da yunwa da talauci da ake ciki ba, ai ba za ta yi za a ƙara musu wani abu ba.
Ga alama kamar shi kamfanin mai na ƙasa da ya wannan ƙarin da ma gwamnati ba su da wani zaɓi face su yi haka, kasancewar a farkon makon nan shi kamfanin da kansa ya fito ya ce kamar bashi ya masa katutu, kamar giɓin kuɗin da yake biya wanda za a iya cewa tallafin mai dai a taƙaice, ko da yake ba a kira shi haka nan ba, kamar sun yi mai yawa ma ta yadda ba zai iya biyan su ba.
Ai wato wannan magana ma ta cewa gwamnati ba su da kuɗi kamar wato raina hankalin 'yan Najeriya ne. Domin ku dalilin da ta bayar wajen cire tallafin man fetur tun farko ta ce in aka cire za a samu ƙarin kuɗaɗen shiga daga ƙananan hukumomi zuwa jihohi zuwa kuma federal government. To yau da iya za a ce an cire tallafi? Mu na farko dai ita kanta gwamnatin tarayyar ba mu ga wani aiki da kyau 'yan Najeriya da za a ce wannan kuɗin rarar tallafin take kan za ta ke samu ta yi amfani da shi na taya mutanen Najeriya sun ji daɗi ba. Su kansu jihohi har yau ba mu ga wani aiki gagarumi da wata jiha ta yi wa 'yan Najeriya ko kuma ta yi wa 'yan jihar ta wanda za ta ba tallafin da ake samu ne tallafi ta yi amfani da shi kuɗin ba. Ba san ina kuɗin ke tafiya ba.
To yanzu akwai wani mataki da za ku ɗauka kan wannan lamari?
Mataki da za mu ɗauka a shi mu dai a matsayin mu na 'yan majalisu, ko kuma ni zan yi magana a kaina in particular, ba za mu amince, ni dai ba zan amince da wani abin da aka yi na ƙara kuɗin mai ba, ko da yake dama dai ba shawartar 'yan majalisa ake ba. Gwamnati gaban kanta take ba wanda za ta shawartar ta yi. Abin da suke nuna ma cewar maganganu irin wannan muka shiga kamar shawara muke ba su babu dole. To ko ba ko da shawara ce ko da menene, mu dai ko ni dai ba za mu ci ƙara kuɗin mai ba. Sai mun ga duk halin da za a shiga cewar an rage wannan kuɗi da 'yan Najeriya za su iya siya cikin nutsuwa.
Honorable Yusuf Galambi, ɗan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar mazaɓar Gwaram ta jihar Jigawa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya abin da ya fi jan hankalin 'yan ƙasar shine ƙara kuɗin litar mai bakatatan da gwamnatin ƙasar ta yi a ranar Talatar wannan makon, lamarin da ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin ƙarin matsin rayuwa.
An yi shi ne don a cutar da talaka. Kawai dai a ga an ga talaka abincin ci ma ya gagare shi, to kuma in Allah ya da Allah da ya yi mu sai ya ba mu abinci. Zan taka ne in je ƙasa saboda mota ba za ta shigo ba.
Ita ma babbar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta zargi gwamnatin ƙasar da saɓa alƙawali, a don haka ta ce a mayar da man tsohon farashinsa.
Za mu tabbatar da cewa lalle lalle gwamnati ta saurari al'umma, kuma wannan ƙari na rashin imani an jaye shi.
Yaya kuke kallon wannan sabon ƙarin farashin mai da gwamnatin Tinubu ta ƙara yi a wannan karan? Shin ta yaya hakan zai shafi rayuwar 'yan Najeriya? Wane tasiri hakan zai ga hauhawar farashin kayayyaki? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin wanda za mu kawo muku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar idan Allah ya yarda, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 agogon Najeriya da Nijar, 8 saura 14 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna tahe da labarin wasanni. Shugaban China Xi Jinping ya yi alkawalin yaukaka dangantakar da ke tsakanin ƙasarsa da ƙasashen Afirka tare da bayar da lamuni na dala Amurka biliyan 50 don tallafawa ɓangarorin ababen more rayuwa daban-daban da suka haɗa da harkokin tsaro da kasuwanci da masana'antu da noma da sauransu. Lamunin na da nufin bunƙasa tattalin arzikin Afirka da samar da miliyoyin ayyukan yi. Kan haka ne wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya tambayi ƙwararre kan harkokin tattalin arzikin ƙasa Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati mahimmancin wannan bashi ko kuma akasin haka ga nahiyar Afirka.
A kowace ƙasa, komin ƙarfin arzikinta kuma komin girman kamfani, yana cin bashi ko tana cin bashi, ɗan adam ma na cin bashi. Saboda haka ƙasashen nahiyar Afirka don sun je ƙasar Sin sun ci bashin dala biliyan 50 zai sa wai basussukan da ake bin ƙasashen Afirka ko a ce ya masa katutu ko kuma ya zama da baibayi da zai hana ci gaba.
Ta yaya kake ganin tallafin da ƙasar Sin ta bayar na dala Amurka biliyan 50 zai tasiri ga ɗore basussuka da ke kan ƙasashen Afirka, bisa la'akari da cewa yawan haɗari da ke tattare da tarkon bashi da nahiyar ke faɗawa?
Ƙarfin biyan bashi, wato abin da ake kira a turance debt sustainability, ai ana dubawa ne ta hanyoyi kamar guda biyu ko uku. Na farko dai tukun, a nawa ne kuɗin da aka ɗauko bashin? Na biyu kuma, wace ƙasa da wace ƙasa ce ta ciwo bashin, kuma meye daidai ko kuma yanayin ƙarfin arzikin wa'innan ƙasashen, yaya yanayin kuɗaɗen shiga na wa'innan ƙasashen yake, ma'ana harajin da ake samu da kuma ababen da aka yi amfani da su wajen yin bashin, shin ana samun kuɗin shiga? To kaga daga kuɗin shigan da ake samu ai za a rinka rage bashin. Yau in an ce an ba mu bashin biliyan 50, an gama aikin da aka yi da su nan da shekara ɗaya ko shekaru 2, idan kuɗi suka fara shiga ana rage bashin, ai kaga ba za a ce bashin ya nauyi ba. Shekarar da ta shige kusan miliyan 16 ne suka hau jirgi a ƙasar Najeriya. Idan kowannenmu da suke shiga jirgin nan yana biyan misalin ₦1,000 ne a kowace tafiya, kaga fasinja miliyan 16 kan ka lissafa kusan tiriliyon 1.6 kenan a karɓa. Don ana amfani da irin wannan kuɗaɗen da suke shigowa ana rage bashin, ai kaga bashin ba zai zama yayi mana katutu ba, ko a ce an kasa biya ko muna neman mu nutse a cikin bashi.
Waɗanne matakai ne kake gani ko za su tabbatar da cewa tallafin dala biliyan 50 zai amfani talakawan nahiyar Afirka?
To, a ce wai wane matakai za a ɗauka basussukan da ake ciwowa daga ƙasan China talaka ya amfana da shi? Wani abu ne mai wuyan sha'ani. Farko dai, kamar yadda kusan kowa ya sani, cin hanci da rashawa da cin amana Da manya-manyan ma'aikatan gwamnati ko 'yan siyasa ko kuma 'yan Najeriya suka tasa gaba, ba kuma 'yan Najeriya kawai ba, 'yan ƙasashen nahiyar Afirka, ai yayi yawa. Amma duk da haka nan babu yadda za a yi a ce an ciwo bashin nan wani ko wasu ko talakawa ba su ƙaru ba. Duk da halin da ake ciki, akwai wurare da yawa da talakawa sukan san eh, an ciwo bashin nan.
Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati, ƙwararre kan harkokin tattalin arziki a Najeriya. To a lokacin da ya rage kwanaki kaɗan ɗalibai su koma makarantun boko a duk faɗin ƙasar Kamaru, masu fafutuka na yankin renon Ingila na ƙara zafafa hare-haren da suke kaiwa a yankin. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Rashin bacci mai zurfi ya sake dawo wa jama'a a yankin renon Ingila, inda a yanzu ba tare da tsattsayawa ba masu riƙe da makamai suke ta haddasa kisan mutane ba tare da yin takamaiman bayani ba. A baya-bayan nan aji na farko na wannan kisa ya fara da wasu 'yan sanda uku da 'yan bindigan suka harbe a Butingi ta sashen Boya. Bisa ga dukkan alamu, wannan martani ne masu fafutukar suke maida wa gwamnati na cewa duk da matakan da take ikirarin ta ɗauka na ganin ɗalibai sun fara shiga ajujuwa daga ranar Litinin da ke tafe ka iya cin tura. Hakan ya kai ga babban jami'in ɗariƙar Katolikan da ke wakiltar fadar Vatican a Kamaru, Jose Avelino Betancourt, neman alfarma ga waɗannan 'yan bindiga da su dakatar da yin kisar jama'a da barazana domin yara su samu cin moriyar tarbiyya wadda wajibi ne a kansu. Ya ci gaba da cewa.
Our children are our future. Children suffer the most when there is violence.
Ya ce yaranmu su ne mu a gobe, kuma yara sun fi cutuwa a duk sanda wata rigima ta taso.
According to UNESCO,
A ƙididdigar da UNESCO ta yi, sama da yara miliyan 250 ne a duk faɗin duniya suka kasa zuwa makarantu a dalilin faɗace-faɗace da kashe-kashe.
over 17,500 children are prevented from attending school, primarily in the regions of the Northwest, Southwest, and Far North.
Alƙaluman da Bankin Duniya ya tsaida shi kuma ya nuna cewa sama da yara 17,500 ne a Kamaru ba sa samun tarbiyya a yankin renon Ingila da kuma lardin Arewa mai nisa. Sai dai hakan bai sa 'yan bindigan sun dakatar da kashe-kashen da suke yi ba, sun karkata kuma ta kan fararen hula, maza da mata, a biranen Boya da Bamenda, har ya kai ga suka tada wuta a kan wata motar taksi a Bolifamba. Gwamnatin Amurka kuma jaddada kira ta yi domin a samar da hanyoyi managarta waɗanda za su taimaka warware rikice-rikicen siyasa da na tsaro a wannan yankin. Daga ranar Litini ne kuma dokar da masu fafutukar suka ayyana na zaman gida har na tsawon mako 2 za ta fara aiki. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta karɓi kashin farko na allurar rigakafin ƙyandar biri. Ana sa ran kai kashi na biyu na rigakafin a jibi Asabar, yayin da ake sa ran fara yin rigakafin a watan Oktoba. Ga Aisha Idris da ƙarin bayani.
Zuwan allurar rigakafin ta ƙyandar biri Jamhuriyar Demokaradiyyar Kwangon na da matuƙar muhimmanci a ƙoƙarin ƙasar na yaƙar cutar, wanda shi ne karon farko da aka taɓa ɗaukar matakin gaggawa bayan ɓarkewarta a ƙasar. A cewar Dr. Chris, shugaban sashen kula da cutar ƙyandar birin na ƙasar, ya ce za a ajiye allurorin rigakafin a babban birnin ƙasar na Kinshasa kafin rarraba su. Yayin da ƙasar ke da matuƙar aiki a ƙasa kafin shawo kan cutar, matakin farko ana buƙatar raba rigakafin ga yankunan da suka fi buƙata, wanda ke da tazarar kilomita 2,000 daga gabashin babban birnin ƙasar. Rarraba rigakafin tare da tabbatar da yana cikin yanayin da ake buƙata ba abu ne mai sauƙi ba, kuma dole ne a yi amfani da shi cikin makonni 4. Yankin yammacin ƙasar, inda nan ne annobar ta fi tsanani, na fama da rikice-rikice, kuma ana buƙatar tabbatar da tsaron ma'aikatan lafiya da za su yi wa mutane rigakafin. A tsarin rabon rigakafin da ƙasar ta yi, za ta fara ba wa ma'aikatan lafiya da ke kula da waɗanda cutar ta kama da masu zaman kansu da kuma waɗanda cutar ta yi wa mugun kamu. Ƙasar ta zaɓi rigakafin nau'in LC16 ga yara, sai kuma nau'in MVA-BN ga manya.
To a gaishe da Aisha Idris da rahoton da ta haɗa mana.
Babban mai shigar da ƙara na Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya Karim Khan ya shaidawa BBC cewa dole ne a ga cewa ana ƙoƙarin tabbatar da an yi adalci a koda yaushe, bayan da ya bayar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma ministan tsaronsa Yoav Gallant. A watan Mayu ya kuma ba da sanarwar sammacin kama wasu shugabannin Hamas uku. Ga Nabeela Mukhtar Uba da rahoton da ta haɗa mana.
A wasu jerin tattaunawa da ya yi, Mr. Khan ya yi bayanin cewa kotun hukunta manyan laifuka na buƙatar izinin sammaci ga shugabannin ɓangarorin biyu, Isra'ila da Hamas, don tabbatar da cewa mutane a duniya suna tunanin kotun na amfani da dokar yadda ya kamata bisa wasu ƙa'idoji. Mr. Khan ya bayyana cewa idan ɓangare ɗaya ya nemi izinin sammaci dangane da jami'an Isra'ila ba Gaza ba, wasu za su iya nuna shakku a kai. A watan Mayu ne Mr. Khan ya ce akwai wasu dalilai masu ma'ana da za a yarda cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaronsa Yoav Gallant da shugabannin Hamas Yahya Sinwar da Mohammed Deif da Ismail Haniyeh suna da alhakin aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama tun daga ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai hare-hare kan Isra'ila. Sai dai dole alƙalan kotun ICC su amince da buƙatar sammacin. Mr. Khan ya shaidawa BBC cewa ya fuskanci matsin lamba daga wasu shugabannin ƙasashen duniya da suka nemi kada ya ba da izinin sammacin.
When people are in shelters, hearing bombs overhead, people are struggling to cross international with what their belongings are, whether that's Ukraine to Poland, whether that's Darfur into Chad, we need to
Idan mutane na cikin gidajensu suna jin ƙarar tashin bama-bamai, idan mutane suna fafutuka da ledoji suna tsallaka iyakokin ƙasashe da abubuwan da suka mallaka, ko dai daga Ukraine zuwa Poland ko kuma daga Darfur zuwa Chadi, dole mu yi amfani da doka.
apply the law.
Mr. Khan ya kara da cewa ana zargin Netanyahu da ministan tsaron Isra'ila da aikata laifuka, ciki har da jefa farar hula cikin ƙangin yunwa a matsayin wata hanya ta yaƙi, da kuma kaiwa farar hula hare-hare da gangan da kuma kashe mutane. Kazalika ya zargi jagororin Hamas da aikata laifuka da suka hada da kisa da garkuwa da mutane da fyaɗe da cin zarafi ta hanyar lalata da kuma azabtarwa. Isra'ila da Hamas dai duka sun musanta zarge-zargen.
Rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Buhari Muhammad Fage.
Angola ta doke Ghana har gida da ci 1 mai ban haushi a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka da za a yi a Morocco a 2025. Na kuma tuntuɓi wasu 'yan ƙasar Ghana domin jin yadda wasan ya kasance.
Ga sunana Dalla da kowa ya sani Soroko Zango bakin gaskiya. Bolin da aka buga yau, wallahi bolin nan na ce maka ya bata min raina ni da ke zaune. Ya bata ina kaman Ghana ya zama hakan ga yau. Don saboda ga wurin da ya fi a doke su ba dokansu. Ya da doki waɗansu daban. Ga old players amma sha cewa ya sufa. Sai yasa kullum baya da mu zo shekara nawa ke ga muna nan muna ta faɗuwa ban ba mu ya mu je gaba.
Sunana Redondo daga Dakuma nake maganan ga. Idan ƙwallo ana cin kowa. Mu ma ba kwanaki mun je Mali muka je muka ci su a gidansu ba. Muka zo gida da kyar muka ci Central African Republic. Dama shi ƙwallo haka ne. Amma dai ban ga laifin 'yan wasan ba. Gaskiya ni wanda na ga laifin su dai National Sports Council.
Sauran wasannin da aka buga, Gini Bissau ta doke Eswatini da ci 1 mai ban haushi. Congo ma ta jefa wa Sudan ta Kudu ƙwallo ɗaya. Malawi ta sha kashi a hannun Burundi da ci 2-3. Central Africa ta doke Lesotho da ci 3-1. Ɗan wasan Najeriya Ademola Lookman ne ɗan wasan Afirka tilo cikin jerin 'yan takara 30 da ke neman lashe kyautar Ballon d'Or ta maza ta 2024. Ɗan wasan Atalanta na cikin jerin sunayen 'yan wasa shida da suka fito daga Ingila da kuma Spaniya, waɗanda suka buga wasan ƙarshe na gasar Euro ta 2024 da aka yi a Jamus. Akwai kuma 'yan wasan Manchester City da na Arsenal da suka yi na ɗaya da na biyu a gasar Premier. A ɓangaren mata kuwa akwai Barbra Banda wadda ta fito daga Zambia da kuma Tabitha Chawinga da ta fito daga Malawi. 'Yar wasan Olympics Rebecca Cheptegei ta mutu bayan tsohon saurayinta ya watsa mata fetur tare da cinna mata wuta. 'Yar tseren gudun Uganda mai shekara 33 wadda ta halarci Olympics ɗin da aka gudanar a Paris kwanan nan, ta yi matuƙar ƙonewa sosai bayan harin da saurayin nata ya kai mata a ranar Lahadi.
To a gaishe da Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni. To ma sauraron mu, sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com don sake samun ƙarin wasu labarin wasannin. Babban labarin da ke shafin namu na ce Amurka za ta tallafa wa mutanen da ambaliya ta shafa a Najeriya.
Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.